Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Fatalwar Miji na wallafar Hafsat Hafnan. Daga Zaiba, Yasmina, Nani, Ummi, Yaman, gaba ɗayansu kuka suke yi sosai tamkar ransu zai fita. Cikin muryar da bata fita sosai Zaiba ta ce, "Abbi, na tsane ka sosai wallahi. Ashe dama kai ne ka janyo min fadawa cikin wannan tashin hankalin. Ni me yasa ma abin bai tsaya a iyakanka ba, sai aka hada da ni a ciki? Kai kaɗai kai abunka, to me yasa kai including wanda babu ruwansa a ciki? Why Abi, wannan wani irin kafarar zuciya gare ka haka? Kisan kai shine ambition ɗinka, sannan kuma ka sadaukar da mahaifiyarka akan abin duniya, tar da zamowarka mahaifiya gare ni. Allah ya isa tsakanina da kai, Alhaji Safur Sahab." Haka kuka ya ci ƙarfinta. Cike da nadama Abi ya ce, "Zaiba, komai lalacewar mahaifi mahaifinka ne, don haka ki daina faɗar hakan a gare ni. Safur, Allah ya isa tsakanina da kai. Na zauna da kai for good 27 years ina cin haƙuri da munanan halayyarka. Ba dan komai ba sai dan tsoratar da ni da kake yawan yi akan idan na sake na fallasa sirrinka, to kuwa za ka kashe ni. Na san za ka iya, shi yasa ban taɓa gangancin fallasawar ba, don ina matuƙar son rayuwata. Ka cuce mu, ka cuci yarka da kuma mijinta. Allah ya isa Safur, Allah ya gwada maka isharar sa tun a nan gidan duniya kafin a je can lahira." Ummi ce take kuka take faɗan haka. Yasmina ma cewa ta yi, "Abbi, na tsane ka nima." Murmushi Irfan ya yi wanda ya taho tare da zubar da 'yan ƙwalla ya ce, "Ni duk wannan ba shine damuwata ba. Daɗi na yanzu shine na ganin Alhaji Safur ya kusa bakuntar barzahu, don idan baka sani ba, duk wani abin shanka ina zuba maka ƙwayoyin da ka zuba wa mahaifina, kuma shine sanadin wannan muguwar ramar taka, kamar da irin yadda kai wa mahaifina." Baki buɗe Alhaji Safur ke kallon sa yayin da jikinsa ke aikin kaɗuwa. Kafin ya yi wata magana, daga bayansu suka ji an ce, "Kai kuma Irfan, kana ganin abin da kai ka kyauta kenan ko? Kana ganin ka burge, sannan kuma a ganin ka Allah ba zai taɓa kama ka da laifin ramuwar gayya ba?" Gabaki ɗayansu suka juyo suka zuba wa halittar da ya yi wannan maganar idanuwa. Sannan a hankali yake takowa zuwa inda suke zazzaune cike da taku da kuma ƙasaita. Dr. Wahid Mufti Wakas kenan, wato likitan Zaiba wanda ya yi leading a lokacin da aka kai ta ɗakin tiyata. Zuba masa idanuwa suka yi cike da mamakin jin abin da ya faɗa bayan ba su da masaniyar zuwansa gidan. Murmushi ya sakar kana ya ce, "Na san mamakin gani na kuke yi a cikin wannan gidan ko? To ku kwantar da hankalinku duka, don yanzu zan yi bayani. Wato tunda aka ce min patient ɗina ta tashi ta wuce ba tare da an sallame ta ba, da fari sai na watsar da al'amarinta akan cewa dukkan abin da ya biyo baya ai ita ce ta jawo wa kanta, tunda ba a sallame ta ba. Sai kuma na zo na yi tunanin gaskiya ya kamata na bi sawunta. Ya zama dole na yi mata uzuri saboda gabaki ɗaya hankalinta ya koma ne ga mijinta. To shine yau na ce bari na bi sawunta na je na ƙara duba jikinta. To ko da na je sai likitocin suka shaida min cewa ai kwanaki 3 kenan da sallamar su. I have no any other option in ban da na zo nan ɗin, kuma ko da na shigo mai gadi ne kawai ya lura da shigowar tawa. Saboda dukkaninku kun ba da hankali ne ga sauraron labari. A bayan motar can na ɓoye ina sauraron zantukanku, kuma kaf kaf na ji komai, wanda ko kaɗan labarin bai yi min daɗi ba. Hakika Allah ya kawo mu zamani inda rashin imani, tausayi da kuma tsoron Allah suka yi ƙaranci." Cike da mamaki Irfan ya dube shi ya ce, "To me yasa kake ƙoƙarin ɗaura laifin a kaina? Menene laifina don kawai na rama abin da aka yi min?" Wani irin classic smile Dr. Wahid ya saki wanda ya tafi da dukkan imaninsa a wurin, musamman Yasmina, wacce ta shagala da kallon yadda bakinsa ke motsawa. Dukan kafaɗar Irfan ya yi kana ya ce, "Kwantar da hankalinka, kana da laifi kuma baka da laifi." "Kamar yaya?" Shine abin da suka faɗa. Dr. Wahid ya samu wata kujera ya zauna tare da ɗaura kafarsa ɗaya kan ɗaya. Ya ce, "Yanzu zan yi muku bayani dalla-dalla za ku fahimta." Nan ya soma da faɗin, shin me ake nufi da kisan ganganci? Kisan ganganci shine mutum ya yi nufin kashe waninsa sannan ya ɗauki abin da yake kisan da ita ya kashe wannan ɗin, wato tana iya yiwuwa ko takobi ko kuma wani abu can daban wanda har zai iya dai kashe mutum. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa dukan wanda ya kashe waninsa da gangan, Allah zai yi fushi da shi fushi mai muni, zai tsine masa.
Kuma Allah ya tanadar masa azaba mai girma, wato jefa cikin wutar jahannama. Ya ɗan dakata tare da haɗiyar yawu, can ya dubi Irfan wanda ga baki ɗaya ya sallama masa hankalinsa, ya ƙura wa Dr. Wahid ɗin idanuwa babu ko kyaftawa, ya ce, "Wato abokina, ko kaɗan baka yi kuskuren ɗaukar fansa ba, don a addinance hakan ya wajabta, sai dai kuma fansar taka bata tsaya akan shi wanda ya yi maka laifin ba. Ka tashi ka taɓa wani can daban wanda ko kaɗan ba shi da masaniya akan abin da ya faru. Kaga kuwa ta nan ka tafka babban kuskure, don Allah Subhanahu wata'ala ba zai taɓa ƙyale ka ba da shiga haƙƙin wani. Dangane da abin da Alhaji Safur ya yi maka kuwa, ko da ba za ka yafe masa ba, an so ka bar wa Allah komai, don gobe kiyama Allah zai ƙwatar maka haƙƙinka. Amma ƙarancin imani irin naka ya sa ka kasa yin haƙuri. Ta wani fuskar idan zaka dubi Alhaji Safur, ya yi maka gata ta hanyar jawo ka daga cikin rana zuwa inuwa, ma'ana ya musuluntar da kai, don addinin Musulunci shine addinin gaskiya, addinin da Allah zai karɓa kenan a gobe kiyama. To ko don wannan ma ya ci a ce ka bar wa Allah komai, ya yi ikonsa a kansa. Amma sai ka nuna cewa kai ɗin ka fi Allah wayo da kuma dabara, wanda har hakan ya sanya ka yi mugun kauce hanya. Wai ya zubilla kai can ka Irfan, misali idan ka mutu a cikin wannan halin ba tare da ka nemi yafiyar waɗanda ka zalunta ba da kuma gafara Ubangiji ba, me kake tsammanin zaka je ka tarar a lahira? Kuka ne ya ci ƙarfin Irfan sosai, ya ce, "Azabar Allah, wayyo Allah, na shiga uku, na cuci kaina." Magana suka ji daga bayansu cikin wata irin sanyin murya. A lokaci ɗaya dukkaninsu suka juya suka zuba wa Usama idanuwa, wanda kana ganin sa ka san shi ɗin ne, babu wani mugun abu a tattare da shi. Komin sa normal yake. Cike da mamaki Zaiba ta miƙe ta nufi inda yake da gudunta tana faɗin, "My very own Usi." Shi ko Irfan juyawa yana faɗin, "A'a Zaiba, kar ki je, ba Usama ba ne, fatalwa ce take yaudarar ki." Ina, Zaiba ta yi nisa, gabaki ɗaya hankalinta ya tafi ne zuwa ga abin ƙaunarta, tsam ta rungume shi tana zubar da ƙwallar murna. Shi ma ya sanya hannayensa ya zagaye ta da su, ta ce, "Usama na, ashe dama Allah zai nuna warkewarka? Hakika na yi farin ciki da hakan, na yi kewarka sosai." Sai kuma kuka ya ci ƙarfinta. Tana ta surutu amma bata ji Usama ya ce komai ba. Sai ta ɗago ta ce, "Usama, waya na ji kayi shiru ne? Don Allah ka yi magana mana. Please say something, ko zuciyata za ta samu ta yi sanyi, please." Ta sake rushewa da wani sabon kuka. Ji ta yi ya sake matse ta sosai a jikinsa tamkar zai shigar da ita ciki. Sai a yanzu hankalinta ya kai ga maganganun da Irfan ke ta nanatawa. "Zaiba, wallahi ba Usama ba ne, fatalwa ce kawai take son ta ruɗe ki. Don haka maza ki yi gaggawar raba jikinki da nasa." A tsorace ta furta, "No, no, please ya Irfan, do something immediately, kar ta cutar da ni. Don Allah ka yi haƙuri ka ceci mijina shi ma, kar ta cutar min da shi." Wani irin mugun dariya fatalwar ta sakar tana faɗin, "Ba tun yau ba nake ta gargaɗinki akan cewa ki fita daga hanyar wannan gangar jikin don ya zamo tawa, amma kika yi kunnen uwar shegu ko? A farko na so na yi miki halacci ta hanyar biyan ki don ki nisanci wannan gangar jikin, amma kika nuna min ke kin fi ƙarfin ki sayar da farin cikin ki akan kuɗi. To ina son na tabbatar miki da cewa fitowar nan da kika ga na yi, na fito ne don tafiya har abada, sannan kuma da ke zan tafi." Ihu kowa ya fasa tare da rushewa da kuka. Ummi ta ce, "Irfan, idan kana yi wa Allah ka ceci ‘yata daga hannun wannan azzalumar, kar ta cutar mana da ita. Ya Irfan, please do something. I don't wanna lose my sister and my brother-in-law." Yasmina ce ta faɗa hakan kafin numfashinta ya ɗauke. Za ta faɗa a ƙasa kenan da sauri Dr. Wahid ya isa gare ta tare da ware hannayensa, hakan ya taimaka mata ta faɗa a jikinsa. Dan bubbuga kumatunta ya shiga yana faɗin, "Little, please wake up." Ina, ta riga da ta suma, haka ya dubi Nani ya umarce ta da ta samo masa ruwa. A ɗaya ɓangaren kuma Irfan ne ya shiga tsafe-tsafensa, don har zuwa wannan lokacin fatalwar bata saki Zaiba ba. Duk iya ƙoƙarinsa na ganin ya raba fatalwar daga mugun riƙon da ta yi wa Zaiba, amma ya kasa. Can ya watsar da abin hannayensa a ƙasa tare da fashewa da kuka ya ce, "Wallahi na kasa. Ku yafe ni, wallahi ba zan iya ba. Tun farko na yi kuskuren jefar da abin da zai taimaka wajen yakice ta a cikin wani babban teku. Yanzu mafita ɗaya ce, idan har ana son na kuɓutar da Usama, to dole ne sai na sadaukar da gangar jikina a madadin nasa, don idan za ku tuna na ce muku akwai alkawari mai girma a tsakanina da ita, kuma za ta ɗauki mummunan mataki idan har na butulce mata. Ku yi haƙuri ku gafarce ni, bari na je gare ta don kuɓutar da bayan Allah daga hannunta."
Ya miƙe ya nufi inda suke tsaye yana mai ɗingisawa saboda gabaki ɗaya ƙarfinsa ya ƙare. Dr. Wahid ne da ƙarfi ya ce, "Dakata Irfan." Cak Irfan ya tsaya a wuri guda tare da waiwayo shi ya sauke kallonsa akan Dr. Wahid. Cike da zallar ɓacin rai Dr. Wahid ya ci gaba da magana da faɗin, "Haba bayan Allah, me zai sa ku yi sakaci da ibadar ku har ku manta cewa akwai Allah? Hakika sakacinku yana cikin abin da ya daɗa rura wutar wannan al'amarin. Da a ce kun riƙe ibadar ku da kyau, to kuwa babu wani azzalumi ko miyagun abu da har zai kusanci inda kuke. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa ibada tana da ma'ana gamammiya. Asalin wannan ibadar shine tsarkake zuciya da kuma samun kusanci da Allah. Ka kaɗaita Allah daga dukkan nau'in abin bauta, hakan nan kuma kowace ibada kai ta tsakaninka ga Allah, sallarka ga Allah, addu'arka ga Allah, nutsuwarka ga Allah da kuma tsoronka na gaskiya ga shi, cikar fata da amincewa ga Allah, girmamawa ta gaskiya ga Allah. Shi fa ibada yana ƙara ƙarfafa imaninmu, ɗaukakar mu, darajar mu, da kuma kariya daga miyagun ababe da kuma azzalumai ne, uwa uba da kuma samun babban rabo a ranar gobe kiyama. Kai idan na tsaya yi muku bayani daki-daki to kuwa ba za mu ceci waɗannan bayan Allah ba. Yanzu so nake yi ku banni da ita, yanzu nan za ku ga ikon Ubangiji a kanta. Dan da Allah kaɗai na dogara, ba na haɗa Allah da komai, ya faɗa da ƙarfin gaske, wanda hakan ba ƙaramin sanyaya zukatansu yayi ba. Ita kuwa fatalwar wani irin mugun dariya ta saki tana faɗin, "Ku ji zancen banza, ka ji wani soko, kai a ganinka za ka iya gogawa da Leona Lucas ne? Mu ga abin da za ka iya yi, ƙaramin mara kunya kawai." Murmushin leɓen baki kurum yayi ya ce, "Dama kin daina cika baki. Don Allahn da ya halicce ki ya kuma halicce ni shine wanda zai yi ikonsa a kanki amma ba ni ba, baƙar azzaluma kawai." Bata kai ga cewa wani abun ba, kawai doktor ya riƙe kansa da hannayensa ya shiga karanto addu'o'i babu ƙaƙƙautawa da kuma sassauci. Fatalwar ta ga alamun kamar yana son ya yi defeating ɗinta, don haka sai ta yi jifa da Zaiba a can gefe. Zaiba ta bige da wata kujera nan take ta sume, ‘yan uwan suka fasa ihu tare da nufar inda take. Fatalwar ta nufi inda Dr. Wahid yake tsaye tana ɗan iface-iface saboda azabar take ji a jikinta na karatun da yake karantowa. Shi ko Dr. Wahid wani irin mugun ciwon kai ne ya yi masa sallama, amma still bai daina ba. Tana dab da ƙarasowa sai kawai fatalwar ta fita daga jikin Usama. Nan aka ga zahirinta wanda halittar babu kyawun gani balle a tsaya kismawa. Gabaki ɗaya su ma suka sanya baki suka shiga karanto addu'o'in da ya sawwaka. Fatalwar ta fasa wani uban ƙara wanda ya fi na da, a hankali ta soma rangaji tana yin ƙasa. Can kuma sai ga wuta ta kama jikinta. Suna ji suna gani har ta ƙone ƙurmus, tokarta ta koma baƙiƙirin. Ajiyar zuciya kowa ya saki tare da yin hamdala ga Ubangiji na ganin ƙarshen wannan fatalwa. Usama kuwa normal ɗinsa ya dawo, ya koma haɗaɗɗen matashin saurayin nan nasa, cike da al'ajabi yake kallon mutane ya ce, "Jama'a, wai me yake faruwa ne? Don Allah ku yi min bayani." Nan ya hango Zaiba zaune a ƙasa tana mayar da numfashi, bayan Nani ta kwarara mata ruwa. Amma ba ta yi magana ba, ya nufe ta da sauri yana faɗin, "My one and only, wai me yake faruwa ne, wane ne ya taɓa min ke?" Irfan shine yayi ƙarfin isa gare shi tare da dafa shi ya ce, "Brother in-law, ka yi haƙuri, an jima idan ka samu nutsuwa za a yi maka bayanin komai." To, shine kawai abin da ya iya fartawa, amma ya kosa ya san abin da yake faruwa ko kuma abin da ya faru. Ya ji hannun matarsa suka yi ciki. Saura suka take musu baya. Dr. Wahid ya dubi Irfan ganin yana kwashe tokar Leona a cikin wani kwalba ya ce, "Me za ka yi da tokar kuma?" Ya ce, "Zuwa zan yi na watsar da shi a cikin teku." Dr. Wahid bai ce komai ba, ya yi gaba abinsa. To a ciki ne aka baiwa Usama labarin dukkan abin da ya faru, ya ci kuka sosai, amma da ke mutum ne mai halin kirki sai bai ɗau zafi akan Irfan ba. Bayan Irfan ya dawo aka nemi gafarar juna ga baki ɗaya. Su Papi suka ce suna son su musulunta, kuma sunayen ƙaryar da suka yi amfani da su suke son a bar musu. Hakika an yi matuƙar farin ciki da hakan. Ko babu komai Alhaji Safur Sahab ya yi jihadi akan mutane uku da suka musulunta a sanadinsa. Alhaji Safur ya ce, "To likita, ya za a yi da ni kuma, shin babu abin da za a yi min wanda zai ceto rayuwata? Don Allah ku taimaka min." Sai duk ya baiwa mutane tausayi, hatta da Irfan ɗin. Doktor ya ce, "Eh to, ana iya taimaka maka. Tunda na ga kamar abin bai wani ci jikinka sosai ba." Kowa ya yi hamdala a wajen. Dr. Wahid ya so saƙeya ya ce, "Don Allah Alhaji, idan ba za ka damu ba, zan so a bani auren Yasmina idan har ba a riga an mata miji ba." Cike da farin ciki kowa ke kallonsa, ita kuwa Yasmina da gudu ta miƙe ta yi waje saboda tsabar kunya. Alamu kuma ya nuna cewar ita ma ɗin tana son sa.
Alhaji Safur ya fi kowa murna da wannan zancen. A take a nan ya amince, ya ce idan yarinya ta yi kandi sai a yi auren. Babu yadda Alhaji Safur bai yi ba akan a canja sunansa da ke kan kadarorin Irfan zuwa sunan Irfan ɗin, amma Fafar Irfan ya ƙi, ya ce sun riga da sun zama ɗaya, yanzu kuma ya gane kuskurensa, yanzu komai ya wuce, Allah ya yafe masa dukkaninsu. Su Fafi kuwa bayan sun musulunta suka yi bankwana da Ramallah suka koma garin Mumbai. Shi kuwa Irfan ya saba da Ramallah, shi yasa bai yi tunanin bin su ba. Bugu da ƙari, wacce ma yake so ɗin ita ma 'yar Ramallah ce. Dr. Wahid kuwa ya zage damtse na ganin ceto rayuwar sirikinsa daga halaka. Ai kuwa magungunan da yake ta ɗarka masa sun karɓe shi ba kaɗan ba, don har wani ɓulɓul da shi ya yi. Su Zaiba kuwa sun sauya gida, ba don komai ba, sai don tsoron da ya ƙi sakinta. Mutanen Usama sun zo sun neme shi daga baya, tare da neman gafararsa na gudunsa da suka yi, kuma ya ce musu ya yafe. Bayan watanni 5 aka ɗaura auren Dr. Wahid da kuma amaryarsa Yasmina, sai kuma auren Irfan Safur Sahab, wanda har yanzu sunan da yake amfani da shi kenan, da kuma amaryarsa Jalila Abbas. Haka dai rayuwar wannan ahali ta ci gaba da gudana cikin farin ciki, walwala da kuma ƙaunar juna, yayin da ba sa mantawa da addu'a a kowane lokaci ko kuma halin da suka tsinci kansu. To mai sauraro, da fatan kun ji daɗin yadda wannan gajeren labari ya zo muku, kuma za a ɗauki darasin da yake ciki na cewar dukkan wani abu da ya samu bawa kar ya manta da Allah, ya dinga yin addu'a. Domin addu'a takobin mumini ce, kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kun ga dai yadda ta kasance, inda a ce su waɗannan bayan Allah sun riƙe addu'a tuntuni, da duka wannan halin da suka tsinci kansu ba za su shiga ba. Amma sai suka manta da Allah, suka tafi gurin tsibbace-tsibbacen su wanda suke ganin kamar a nan ne za a yi musu maganin matsalarsu. Da fatan za mu ɗauki darasi akan dukkan abin da ya same mu a rayuwa, mu yi gaggawar faɗa wa Allah matsalar mu ta yadda zai kawo mana ɗauki kuma ya yaye mana damuwar mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade